Jam'iyyar hamayya ta African Democratic Congress, wato ADC, ta yi kakkausar suka kan yunkurin da wasu jami'an tsaro suka yi na kama tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasiru El Rufai, a filin jirgin sama na Abuja. Lamarin da ya faru ne a ranar Alhamis 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, lokacin da jami'an tsaro suka dura a filin jirgin sama tare da yunkurin awon gaba da tsohon gwamnan jihar Kaduna. Sai dai rahotanni sun nuna cewa jami'an sun yi dafifi, lamarin da ya saka aka dakatar da yunkurin kama shi. A wata sanarwa da Bolaji Abdullahi, sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ADC, ya wallafa a shafinsa na X, jam'iyyar ta bayyana Allah wadai da abin da ta kira take haƙƙin ɗan ƙasa da kuma barazana ga demokaradiyya. Jam'iyyar ta jaddada cewa wannan yunkurin ba kuskure ba ne, illa wata alama ce da ke nuna yadda ake ƙoƙarin matsawa da daƙile 'yan adawa ta hanyar amfani da hukumomin tsaro. A cewar rahoton Daily Trust da ta wallafa, ADC ta bayyana cewa abin da ya faru ya tayar da damuwa da tambayoyi masu yawa kan mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma ƙa'idojin demokaradiyya. Sanarwar ta ce jam'iyyar na ganin haka a matsayin wani gagarumin take doka da yunkurin tsoratar da 'yan adawa a fagen siyasa. Jam'iyyar ADC ta buƙaci hukumomin tsaro da su riƙa aiki cikin bin doka da oda, tare da gujewa duk wani abun da zai iya jefa ƙasar cikin rudani ko tauye haƙƙin 'yan ƙasa. Hakan ne yasa na yi nazari a nan arewa maso yammacin ƙasar, a jihar Zamfara, inda na ji ta bakin wasu da suka bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batun.
Sunana Bashiru Ahmad Sale, ina goyon bayan haka nan da yi because of Najeriya dole sai da haka, kuma El Rufa'i kowa san mu irin su muka rasa a Najeriya gaba ɗaya, especially arewacin Najeriya. Ina farin ciki da yanda Allah ya taimake shi da Allah ya kare shi daga sharrin wayannan mutanen.
Nana Awal Ibrahim. Gaskiya abinda na fahimta, El Rufai jajirtaccen mutum ne wanda muna neman irinsa a arewa. Arewacin Najeriya mun rasa ire-iren su. Shi ya sa kaga matsaloli ga sunan a arewa, muna neman masu kawo ci gaba ire-iren su El Rufai.
Sunana Ɗahiru Musa Gusau Gada Biyu. Gaskiya mu mun yi murna da rashin gayyata da tunda ba su bashi takardar gayyata ba, to bai kamata ya tafi ba don bai san abin da za a yi bincike a kan shi ba. Haka da ya nuna ya san kan shi kuma yana da ilimi wanda ya bi doka ta Najeriya da ta tanada idan za ka kama mutum ka bashi takarda ka sai ya san dalilin da yasa kan neme shi da ya san abin da zai kare kai na in ya tai. Kuma haka ya kamata su ma jami'an tsaro su rinka bin ka'idodi na doka, su rinka yin aikin su bisa doka, ba a tura su su yi karan tsaye ba. Da haka muna goyon baya ne 100%, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana ire-iren su.
To ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBN International.